Rahmatullah.
Wallahi ni sai da na dariya ta wallahi kunya ta kama ni.
An fara.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه.
Ka ƙara zuriyar ta ƙasa. Ai ba ruwan shi.
وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون.
In kai ƙasa da shi ma zai iya.
Alhamdulillah, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tsantsan baiwarsa ya ba mu dama muka dawo don ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a wannan masallaci mai albarka na littafin wato Hallul Masail fi sharhi Mukhtasar al-Akhdari bid-Dalail na Alhaj Sa'ad bin Amr bin Sa'id Jaliya Turi Alfuti, wanda yake jamhuriyar Mali.
Ai ta ga harka. Ta ɗaura
Idan ba za a manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya halka, wato halka ɗaya bayan ɗaya, mun samu halka guda takwas a karatu, sai muka tafi hutun maulidi. To watan maulidi, kamar yadda aka sani, yanzu abin sai dai godiya Allah. Har yanzu ɗin nan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi. Ko gobe muna da maulidi a nan Yalwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yau akwai gari irin su Gumel, duk suna nan suna jiran mu maulidi, su Huntuwa duka suna nan suna jiran mu maulidi. Wannan duka yana daga cikin girma na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya yi alƙawarin ɗaukaka ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shagaltuwa da zirga-zirga na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ne ya sa muka tafi hutu, kuma sai yanzu dai Allah ya ba mu iko muka dawo. To a karatun da muke muna yin magana ne akan awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Farkon abin da yake wajaba ga dukkan baligi mai hankali shine ya inganta imaninsa. To da haka sai muka tafi kan menene imani. Muka yi bayanin imani kamar yadda Malam ya kawo, sannan Malam ya faɗi wasu siffofi wanda suke wajibabbu a haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake wajibi ga kowane musulmi ya ƙudurce su, kamar yadda yake a mazhabin Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a radiyallahu anhu. Da haka wayannan sifofi wanda malam ya hararo sifofi ƙwaya 20 ne. Kowace mun karanta ta, bayan mun karanta kuma mun faɗi hujjojinsu a cikin Alkur'ani da hadisi, mun karanta kamar yadda malam ɗin ya faɗa. Kuma muna yin isti'ana, wato muna yin neman taimako da littafin Maulanmu Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, Mufti Nigeria radiyallahu anhu, wato sanannen littafin nan nashi mai cike da fa'ida, wato al-iqtisad ko al-iqtisad fi tashihi qawaid al-i'tiqad. Muna biye shi a wato wayannan abubuwa na sifofi da malami Alari ya saka, muna biye muna musu sharhi da Maganganun Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu. To sifofin nan ƙwaya 13 mun karanta su da hujjojinsu, sannan da cikon guda bakwai wanda su ne tunda aka ce yana da sifa ta al-qudratu to lallai zai zama qadiru, tunda yake da sifa ta al-iradatu zai zamo muridu, tunda yake da sifa ta al-ilmu zai zamo alimu, tunda yake da siffa ta al-hayatu to zai zamo hayyu, tunda yake da siffa ta as-sam'u to zai zamo sami'u, tunda yake da siffa ta al-basaru to zai zamo basiru, tunda yake da siffa ta al-kalamu to zai zamo mutakallimu subhanahu wata'ala. Wanda wayannan sifofi in ka haɗe su su ne guda 20. Daga su kuma sai al-mustahilu fi haqqihi ta'ala, wato sifofin da suke korarru a haƙƙin Allah, wanda ya koru a rabawa Allah Tabaraka wa ta'ala wayannan sifofin. To kafin mu shiga karanta sifofin da suka koru a haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu a cikin wannan littafi Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid al-I'tiqad ya mana wata yar dajiya. Dajiyar da ya mana wala ba guda nan ɓangaren. Dajiyar da ya mana ita ce Sharif ya ce wa ma yajibu ma'arifatuhu ijmalan, abin da yake wajibi ga baligi mai hankali ya san shi a tattare, fa huwa Maulana Sharif ya ce shine an yi ataqidal mukallifu anna Allah ta'ala muttasifun bi kamalatin mawjudatin taliqu bihi ta'ala la nihayata laha, ya'lamu Allah ta'ala tafsilan wa ya'lamu annaha la nihayata laha. Abin da yake wajibi a san shi a tattare shine baligi mai hankali ya kudirce Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta da cika, wato kamaloli wadda ta dace da shi tabaraka wa ta'ala, wanda wannan kamalar ta Allah ba ta da iyaka, ba ta da iyaka a rarrabe, wanda Allah ya santa a rarrabe subhanahu wa ta'ala. Waya alamu annaha la nihayata laha, kuma Allah ya san ba ta da iyaka. Li'annahu law intafa anhu shay'un min al-kamal alladhi yaliqu bihi lakana naqisa. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala da wani abu na daga kamala wanda ta dace da shi za ta kori daga gare shi, to sai Allah ya zama ya samu tawaya. Wani abu da yake kamala ne sai a rasa shi a zatin Allah, to Allah da ya zama tawayayye. To wannan naqsu mustahilun fi haqqi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala tawaya korarre ne a cikin haƙƙinsa. Listilzamihi al-huduth al-mustahil alayhi ta'ala, domin inda aka ce da tawaya to an nizumtawa Allah Tabaraka wa ta'ala faruwa wanda yake korarre a haƙƙinsa subhanahu wa ta'ala. Sai Maulana Sharif ya ce wa alam, ka sani anna sifat, sifofi taqsimu ila arba'ati aqsami, tarabu zuwa rabu. Za a yi ta faɗa a ƙawa'idi amma ba aka gane me ake cewa ba. Wannan nafsiya, wannan ita ce salbiya, wannan ita ce kaza. Amma ba za ka taɓa gane me ake cewa, wace ce nafsiya, me ake nufi. A ce na fi tasiri bi kuwatin, na fi tasiri bi dabai. Haka dai za ku abiya a makarantar a dare da kai malamin da su ɗaliban a biya a waƙa a wuce kawai. In an tambaya an ce me ake nufi ne ka kasa ganewa. Kuma ƙawa'idi ana ganin littafi ne ƙarami, amma wallahi in ka titsiye, galibi ka titsiye masu koyar da shi a islamiyu da ka ce to wannan na fi tasiri bi kuwatin nan wai me take nufi ne? Na fi tasiri bi ɗabi'in ɗin nan wai me take nufi ne? Sai ka ji ana inda inda. Sannan wai da aka ce nafsiya, wannan salbiya, wannan ma'ani, wannan ma'anawiya, wai me ake nufi ne? To sifofi na Allah sun kasu. Akwai nafsiya guda ɗaya ce, akwai salbiya guda biyar ne, akwai ma'ani guda bakwai ne, akwai ma'anawiya guda bakwai. Kaji 20 kenan. Alwujud, sifa ta farko da za ka ji za a faɗi sifa Allah ita ake fara da ita, alwujudu. Ko a ƙawa'idi din ma ita a ce wannan ita ce nafsiya, ko da an faɗe ta ce ita ce nafsiya. To sifa ce Subutiya, wato tabbatacciya, bi ma'ana anna madlulaha laysa salban. Abin da sifar take nuni zuwa gare shi ba korewa ba ne. Dama abu ɗayan biyu ne, imma negative ko positive. A larabci mu ce al-ijab ko asal. Al-ijab tabbatarwa kenan, as-salbu kuma korewa. To ita al-wujudu mai ta kore? Ba abin da ta kore, tabbatarwa ta yi. Ma'ana Allah yana da tabbatacciyar samuwa. Alwujudu sifa ce da ta tabbatarwa da Allah Tabaraka wa ta'ala samuwa. Da haka shi yasa ake ce mata nafsiya. Laysa salban lima yasayiru fi haqqi, ba kore abin ba ta zamo mai kore abin da ya kora a haƙƙin Allah ta'ala ba. Me take ishara zuwa gare shi? Fa hiya tadullu ala nafsi dhati la ala shay'in za'idin alaiha. Tana nuni ne absa zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba wani abu daɗi akan ta ba. Da haka shi yasa ake ce mata wato nafsiya. Al-imam al-ash'ari, Imam Ahlus sunna wal jama'a, yana faɗa yana cewa wujudu shay'i ainu, shi samuwar abu shine haƙiƙanin abu.
Gaskiya.
Da haka samuwar Allah shine haƙiƙar Allah tabaraka wa ta'ala. Kaso na ɗaya kenan. Kaso na biyu su ne as-sifatu salbiyya. Me ake nufi an ce wannan sifofi salbiya ne? Me ake nufi? To shine kullu sifatin madaluluha adamu amri la yaliqu bihi subhanahu wata'ala. Dukkan sifar da abin da take nuni zuwa gare shi wato rasa wani lamari da bai dace da shi ba subhanahu wata'ala, kuma ba ta da iyaka a adadi abin ayyanawa. Ba ta da iyaka. To ai kuma nan guda biyar aka faɗa, ba ta da iyaka. Guda biyar ɗin nan su ne uwayen shauran, shi yasa aka faɗe su. An fahimta? Wahiyar lati ja'at ba'da al-wujudi murattabatan, su ne wanda suka zo bayan an ce al-wujudu sai aka faɗe su. Wayanne ne? Al-qidamu, al-baqa'u, al-mukhalafatu lil hawadis, al-qiyamu bin nafsi, al-wahdaniyya. Wayannan su ne ƙwaya biyar, su ake cewa salbiya. Sai kaso na uku su ne sifatul ma'ani. An ce sifatul ma'ani ana nufin wato dukkan sifa tsayayya ga wanda aka sifanta wadda take wajabta mishi wani hukunci. An sifanta ka da ita, da aka sifanta ka, to tunda aka sifanta ka da wannan, to lalle tana wajabta maka wani hukunci. To wannan su ne, ko ka ce mustalzimatan lahu, ko kuma ta lazimce ka. In dai an sifanta ka da wannan sifar, to ba za a raba ka da ita ba. Misali, su ne ƙwaya bakwai, kamar alƙudura. An sifanta Allah da iko, sifar iko. To tunda aka sifanta Allah da sifar iko, yana da sifar iko, to sai ka ce shi mai iko ne, za ka hukunta shi da wannan. Tunda ka ce al'iradatu, ka sifanta shi da irada, to zai zama muridu ne. Tunda ka sifanta shi da alhayatu, rayuwa, to zai zama hayyu ne shi tabaraka wa ta'ala. Tunda ka sifanta shi da ita, to za ta zama yana da wani hukunci. Da haka shine ake ce musu al-ma'ani. Irada, in an ce nufi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to wannan sifa ce. Kudura da irada, wayannan sifofin da irada da ilmu da hayatu da sam'u da kalamu da kudratu, duka suna alaka da gabaki ɗaya mumkinatu. Ta farko ita ce al-qudratu. Abinda take hukuntawa shine samar da duk wani kasantacce ko rasa shi. Iko kenan. Yanzu nan sai ya yi ka Allah in ya ga dama, kuma yanzu nan sai ya rasar da kai, saboda mai cikakken iko ne tabaraka wa ta'ala, qadiran kenan tabaraka wa ta'ala. Da haka ita ba ta ta'alluki da dole, ba ta ta'alluki da korare, a'a, tana ta'alluki da mumkinu ne, ba kamar wujudu ba. Ita tana ta'alluki da yiwuwa ne, ƙudura. Allah yana da ikon yayi, yana da ikon yayi, da haka shine ta'allukinta ita. Ita ba a ce dole ba, sai an dole sai yayi ko dole a ba zai ba, to ba ta ta'alluki da wannan. Ta biyu iradatu kenan. Ita kuma sha'aninta taksisu kulli mumkinin bi ba'd ma yajuzu alayhi, keɓance dukkan abun kasancewa da shashin abun da ya halatta kansa. Kai kasantacce ne, To Allah ya nufi za ka zamo mai kaza, za ka zamo mai kaza, za ka zamo mai kaza. To wannan irada ita take ta'alluki da wannan ɓangaren. Ilimi, ilimin Allah inda ya rataya shine dukkan ababen sani. Ilimin Allah ya ta'allaka da dukkan abin da za a sani. Da haka ita sifa ce tankashi bi hal ma'lumat, ababen sani suke yayuwa ta hanyar ta ita wannan sifar.
Mm.
Inda ta'alluqi habiha, yayin da ita sifa ta ilimi din tara ta da sanin su wannan ma'lumat din. Fa huwa ta'ala ya'lamu dhatahu wa sifatahu wa af'alahu kullaha wa ya'lamu al-kulliyati wal juz'iyati wa laysa ilmu llahi bi muktasabin wa atiqadu dhalika riddatun a'adana Allahu minha.
Allahumma amin.
Ilimin Allah, inji Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, ya ce Allah ya san zatinsa, ya san kansa kenan, ya san sifarsa, ya san aikinsa.
Ƙwarai. Ƙwarai. Mhm.
Allah ya san duka, ya san yanki yanki. In ka ture mutum, ai abu biyu ne suka haɗu suka yi mutum da yanki yanki. In ka dube shi kuma sai gan shi dukansa, amma yanki yanki ne mutum. Masana biology sun sani, kai ɗin nan kanka ɗan adam duniya ce mai zaman kanta. Akwai wasu halittu da kai ne duniyarsu, kai ne falakinsu, kai mutum. Akwai halittu da suke jikinka, kai ne falakinsu. Gaba ɗaya rayuwarsu a kai aka shiryo su yi ta su ƙare, ba su san wani falaki ba kai ba. Kamar yadda mu wannan duniyar da muke rayuwa a ciki ita ce falakinmu, amma duniyoyi nawa Allah yake da su? Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce Allah yana da alam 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 600,000. Duniya ɗaya ce daga cikin wannan 600,000. Mu ga mu muna wannan rayuwar a wannan duniyar, wasu kuma suna can wata duniyar suna rayuwa da irin halittun da Allah ya aje da irin abin da ya kunta musu, tabaraka wa ta'ala. To Allah ya san duka, in ka ture halitta duka Allah ya san su, sannan in ka fassala su yanki yanki, to Allah ya san juz'u, ya san kullu, tabaraka wa ta'ala. Kuma a sani ilimin Allah ba su wurwurin shi aka yi ba, ma'ana ba zuwa ba Allah ba wai koyan sa yau da gobe yake koya yake sani har ilimin ya taru ba. A'a, laysa bi muktasabin. Wa atiqadu zalika, Sharif ya ce ka kudirce haka cewa wai Allah ilimin sa sani, domin akwai masu ganin cewa a cikin mutaqaddat ne na Shi'a ko akwai wani abu da suke ce mishi, menene suke ce mishi a cikin mutaqaddat na Shi'a Imamiyya, wani abu wanda wai yake nuna cewa sai abu ya faru Allah yake sani. Almene? Albada'a. Albada'a. Albada'a ɗin nan aqida ce daga cikin aqidodin Shi'a. Da haka su abunsu Allah zai yabi mutum yanzu, Allah bai san daga baya zai zama mutumin banza ba. Da haka haka suke a itikadin su yan Shi'a ba, a mutaqaddat nasu akwai albada'a. Da haka Allah zai yi wani hukunci daga baya sai ya gane wannan abin da ya ba daidai ba ne, bara ya gyara ya yi. Da haka ta wannan sai a ce, da haka in ka kawo ayi yaban sai na Abubakar, ayi yaban sahabbai, ayi sai a ce ai lokacin ba su Allah bai san za su zama haka ba ne, da suka zama haka kuma daga baya ai Allah ya janye wannan yaban. Da haka suke da wannan aqidar ta albada'a dan a cusa maka kin sahabbai. Ma'ana dai Allah yana yin wani abu daga baya ya zo ya warware. Allah ya kiyaye wannan ridda ne itikadin haka. Sannan ita rayuwa sifa ce da take da alaka da zati, ba ta da alaka da wani abu ba zati ba. Rayuwar Allah ana ce hayyu, to ba ta da alaka da wani abu ba zati ba. Kuma ita ce take inganta sifantuwa da ilimi da iko da nufi da shauran sifofi. Sifa ta ji da a ce as-sam'u, to tana da alaka da gabaki ɗayan ababen da ake ji. Duk abin da ake na motsi Allah yana ji, tabaraka wa ta'ala, duka. Kuma wannan muryar ba ta shagaltar da shi ga barin jin wannan muryar.
Hada hada halittarsa.
Eh, duk hada-hadar da ake Allah yana ji, tabaraka wa ta'ala. A lokaci guda da mutane biliyoyi za su daga hannu suna addu'a suna faɗan bukatunsu, wannan yana wannan, wannan yana wannan, Allah yana jin na kowa fi anin wahidin, na wannan baya hana ya ji na wannan. To ka kudirce haka. An fahimta? Kuma ba wai ta hanyar riyawa ko riyi ba, ko kuma ta hanyar tasirantuwa da wata gaba ta kamar mu da muke da kunne na ji, a'a, shi Allah ba haka ba ne. Ko kuma murya ta sadu da shi, ko iskar ta kai muryar, a'a, duk wannan ba haka. Albasaru shi kuma sifa ce ta Allah da take da alaka da dukkan abin da ake gani, dukkan samuwa. Saboda haka tana yin idiraki ta riske su riska cikakkiya, cewa ba ta hanyar riyi ko tawahumi ba, ba kuma ta tasirin gaba ba, gaba ta ido wannan mu da ita muke gani, ko kuma a ce wai ga wani haske ko wani kyalkyali da yake sa Allah ya gani in an haska, ko a duhu ya fi gani, a haske ya fi gani, ko a duhu. Akwai halittun da suke a duhu sun fi gani, in haske ya ba sa gani. Akwai halittun da su kuma a haske suke gani, in duhu ya ba sa. To shi Allah duka wannan ba yi da tasiri a cikin ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ka kudurta haka. Sai zance. Zance yana da dilala wadda take zartacciya mara farko. An fahimta? Eh, ba farko. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin zance, yayi zance da annabawa, ya faɗa wa kallama Allah Musa takalima ko. Ismi na huɗu su ne sifatul ma'anawiyya. Sifatul ma'anawiyya ɗin nan natija ce ta sifofin ma'ani. Ma'ana wa'ancan sifofin da muka faɗa guda bakwai su suka haifar da wa'annan sifofin na ma'ani guda bakwai. Samuwar wa'ancan ita tabbatar da samuwar wannan. Tunda shine ma Sharif ya ce Alaji ta kaddama tafarra'at anha, ta rassantu ne daga ita ma'anawiya. Fa haythu wajabat lahu al-qudratu fa huwa qadir. Tunda ya wajaba ka sifanta Allah da iko, to shi mai iko ne. Wa haythu wajabat lahu al-iradatu fa huwa muridu. Wa hakaza wajabat sifatul ma'ani, wa hiya kaunu ta'ala qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman. Wayancan sifofi na ma'anawiya ƙwaya bakwai su suka haifar da wayannan sifofi guda bakwai wanda ake ce musu ma'ani. Abin da yasa a nan wani sai ga to wannan menene? A'a, mu'tazila sun yarda Allah qadiran ne, sun yarda da sifofin ma'ani, amma ba su yarda da ma'anawiya ba.
Ma'anawiya ba ƙwarai.
Su mu'tazila in baka fuskanci dukkan da take abu sai ga to ai da ma'anawiya da ma'ani ai da abu ɗaya ne. A'a, ba abu ɗaya ba ne. Su mu'tazila sun yarda Allah mai iko ne, amma ba da wata sifa iko ba, ba wata sifa iko. Allah bai da wata sifa al-qudratu, amma qadir ne, amma babu wata sifa al-qudratu. Sun yarda Allah alimu ne, amma Allah bai da wata sifa ta ilimi. Sun yarda Allah wato mutakallimu ne, amma bai da sifa al-kalamu. Abin da yasa in ya zamo Allah shi yana da wata sifa al-kalamu, al-qudratu, al-iradatu, as-sam'u, al-basaru, in Allah ya zama yana da wayannan sifofin, to allolin sun zama da yawa kenan. Dan me zai hukunta su zamo kadimai ne, shi ma kuma kadimi ne kenan, kadiman sun zama da yawa kenan. Sai suka kore ma'ana wuya. Shi yasa zaka ji an ce alqa'iluna bi nafi sifati, su mu'tazila masu kore sifofi. To wannan sifofin suke korewa na ma'anawiya, amma sun yarda da sifofin ma'ani. Wanda shi Imamu Ahlus sunna wal jama'a, Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, kafin ya shigo ya kafa mazhaban nan tasa ya raddi wa mu'tazila, da mu'tazilanci din ya fara yi. Daga baya ya fita ya kuma zo ya musu raddi, ya warware dukkan shubahat nasu, ya warware su. Da haka duniya suka yi mishi shaida ta musulunci da cewa shine Imamu Ahlus sunna wal jama'a, Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. To wannan shine wato ilhaƙin abin da za a yi da wato sifofin da muka karanta wajibi. To sai malai sai mana almustahilu fi haqqi ta'ala, wajibobin wato sifofin da suka koro a haƙƙin Allah ta'ala. Wa yastahilu fi haqqi ta'ala ma yunafi hadhihi sifat al-20 fi haqqi ta'ala. Duk sifar da take kora sifofin nan ƙwaya 20 da aka faɗa, tun daga kan alwujudu, alqidamu, albaqa'u, har muka zo kan qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran mutakalliman, to duk abin da zai kore waɗannan sifofin to korarre ne a haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wanne ne sifofin? Sai malai ya ce wa hiyal adam, shine rashi, allazi yunafil wujuda, ai rashi yana kore samuwa.
Rashi korarre ne a haƙƙin Allah. Al-hudusu faruwa, al-munafi lil qidami yana kore.